أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Galadima, a wannan unguwa tamu, unguwar Ali Jodi, a cikin babban birnin Sokoto. Yau muna 9 ga watan 11 bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya daidai da 7 ga watan 5 na masu amsa albashi 2025. A yau insha Allah za mu shiga wani sabon babe wanda Shehu Usman yake cewa babul libas, babe wanda zai magana game da tuwahi. Kamar yadda muka al'adanta, kowane babe idan muka zo za mu yi magana a kansa. Gabanin mu je bidiyoyi, mukan fara taɓa menene sunna akan wannan babe, sannan mu koma zuwa ga bidi'a. Shehu Usman ya kawo babe na tuwahi. Mun san tuwahi, muna da tuwahi na mata, akwai tuwahi na maza, sannan kuma akwai al'ada wadda wasunsu idan ka sa tuwahin za a ce ka sa tuwahin mata, wasu idan ka sa za a ce ka sa tuwahin maza. To yana da kyau mu yi ƙoƙari mu kiyaye wannan domin mu samu mu tsira. To tuwahi akwai na maza, za mu fara game da na maza. A Shehu Usman ya hakaito wannan a cikin littafinsa Bayanul Bid'i Shaytaniya, mujalla feji na 1 na 157. Sai ke hakaituwa game da tuwahin da ya kamata namiji ya sa, ina ya kamata su kasance, ya hannun rigar ka ya kamata ya kasance, kuma ya wandon ka ya kamata ya kasance. Bari mu fara da hadisi wanda yake cikin Abu Dawuda, wanda yake cewa ana Asma qalat, ta ce kana ahabbu siyab ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam alqamis. Mafi abin da manzan Allah ya fi so cikin tuwayi shine riga. Manzan Allah yana son ya sanya riga, duk da mun san gyafto a tuwayi yanzu ko, amma duk abin da ake ce ma gyafto da riga da jallabiya da babban riga da kowane ne, idan tuwahi ne hukuncin su ɗaya. Ila mu fahimta ga mu je wata gaba. Idan aka ce tufafi, tufafi ne. In ka sa tracksuit, in ka sa jeans, duk abin da ka sa hukuncin su guda da wanda ya sa shadda. Domin ba aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa kawai wanda ya sa riga ɗaya ko jallabiya ko gyafto ba. Inda haka ne da sai mu ce wasu abubuwa kenan da manzo Allah ya faɗi mu ba su ga Larabawa. To wannan mun ji Asma'u ta ce abin da manzon Allah ya fi so cikin tuwayi shine riga, a hadisin Ummu Salma ko. Sai kuma akwai hadisin Asma'u, ita ma take cewa, binti Yazid kala take cewa kana da yadu kummi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ila rusgin. Inda in ka koma cikin Abi Dawuda akwai wata ruwaya tashi wanda aka ce da ifiya ce, amma dai hadisin ya inganta cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hannu rigarsa yakan tsaya zuwa nan. Hannu riga ana sai kasance ruzg bakin nan, haka ake so hannu riga ka ya kasance. Mun fara jin kenan ga hannu riga, tunda an ce mafi soyuwar tuwahi daga manzon Allah shine yana son riga. Sannan rigar ina ya kamata ta tsaya? Kai musulmi, hannu rigar ka kare wuce bakin nan, nan ake son hannu rigar ka ya tsaya. To tsawon shi fa ina ake son ya tsaya? Za mu koma mu jimi Shehu Usman yake cewa cikin wannan littafin nashi Ihya Sunna. Sai haka to hadisi cikin Bukhari, an Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu ma, Allah ya ƙara masa yarda shi da babansa, Allah ya haɗa mu aljanna baki ɗaya. Yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah ya ce la yanzuru Allah ta'ala ila man jarra sawbuhu huyala. La yanzuru Allah ta'ala ila man jarra sawbuhu huyala. Allah bai kallon duk wanda ya ji tuwayensa yana mai girman kai. Wannan hadisi mu gane Allah bai kallon wanda ya ja tufafinsa yana mai girman kai. A wannan ne sai Ababakar ya ce ya manzo Allah, ni fa gyaptun da nake sa yana saukowa. Sai manzo Allah ce kai ba kai akan girman kai ba. Akan haka ne idan ka koma cikin Aunul Ma'bud mujalladi na 6, ƙarƙashin wannan an kawo zantuttuka akan menene malamai suka ce game da wannan. Ha Abubakar ce ai tuwahin nashi yana sauka shi yasa. Sai suka kasa abin cewa in ban manta ba Alqadi Iyad ma ya kawo wannan, Al-Yahsubi mai Al-Ashifa yana da sharhi na Muslim, ya yi sharhi na Muslim cewa sakin tuwahi kala biyu ne, akwai wanda haramun ne, akwai wanda shi kuma makaruhi ne. Wanda yake haramun kai kana mai girman kai.
Wanda ya kama makaruhi shine ba a'a ba kai kana girman kai ba, haka dai kake ganin cewa ya kamata ka saki wandonka, ya kamata ka saki rigarka. Idan ka saki rigarka ta yi ƙasa, to Allah subhanahu wataala yana hushi da kai akan wannan ɗabi'a. Nan Shehu Usmanu mun ji ya kawo wannan hadisi na ɗaya kenan. Hadisi na biyu kuma Shehu Usmanu ya sake kawowa, wa fihi aidan an Abi Hurairah radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala ma asfala min al-ka'bayn min izar fa fin nar. Duk gyapto ko wando ko riga suka wuce ijiyar sau, wuta. Mun ji wannan ko? Ma asfala min al-ka'bayn min al-izar fa fin nar. Duk wandon mutum ko jallabiyarsa ko tracksuit ɗinsa ko jeans ɗinsa ya wuce zuwa ga ijiyar sau yayi ƙasa, Shehu Usman ya ce wuta. To ga wani na uku sai mu haɗa, sannan sai mu zo mu yi jami'a kansu. Shehu Usman ya sake kawo cikin Ihya Sunna cewa wa fihi an Salim ibn Abdullah anna abahu haddasa, wuciya babansa Abdullahi ya bashi labari, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, ma'aiki yana cewa bainama rajulun ijarru izarahu, wani mutum ne yake jan tuwahinsa, is husifa bihi fa huwa yatajaljalu fil ardi ila yawmal qiyama. Wani ne ya zo yana jan tufafinsa, yana jiji da kai, yana ganin cewa shi wani ne. Akan haka sai ƙasa ta matse shi, yana nan yana tahiya yana tahiya cikin ƙasa zuwa ranar alkiyama. Wayannan hadisai guda uku da Shehu Usman ya kawo duk yana gwada mana cewa ina ya kamata mutum ya sa. Akwai wani hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cewa izarul mu'min nisfu saq, gyaptan mumin yana farawa ne daga rabin kwabro. Izarul mu'min nisfu saq, gyaptan mumini yana farawa da minana daga rabin kwabro. Amma me sai manzo Allah yake cewa babu laihi ko babu komi idan ya wuce zuwa ga ijiyar sau. Akan haka ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa izarul mu'min nisfu saq, gyaptan mumini, wandon mumini shine yakan fara daga ijiyar sau. Sai yake cewa amma me ma asfala min al-kabayn min al-izar fa finnar, duk abin da ya wuce ijiyar sau na wando in yayi ƙasa wuta. Ya za mu yi mu jam'in wayannan hadisan cewa kenan mumini wando ne kan fara daga rabin kwabro, idan yayi sama to kuma ya saba ma Allah. Ina samarin mu masu sallah da guntun wando? Ba a sallah da guntun wando idan ba a mi sunan shi, mi sunan wannan wandon, three quarter. In ba three quarter ba, ba a sallah da guntun wando. Wanda muke zuwa muna ƙwallo sai ka zazzali wandonka, in an ka duba ana ganin under wandonka na ciki. Wannan gaskiya ganganci ne. In za ka je wurin surukinka ba za ka je haka ba. Idan His Excellency ya kira ka Ahmad, ba za ka je ba. Idan misali mai alfarma sarkin musulmi ya kira ka, ba za ka je haka nan ba. To ya za a yi kuma a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa innal musalli yunaji rabbahu, lalle mai sallah yana ganawa da ubangijinsa ne. Fal yanzur lima yunaji bi, yayi dubi ta ya za a yi yayi minana ya gana da Ubangiji ne ganawa mai kyau. Kaki ne ya kamata in za ka yi sallah, ka yi sallah ha'iya mai kyau, ka tsarkake tuwayenka, ka tsarkake jikinka. To bayan nan akwai wani suka da mutane ke yi cewa wai Shehu Usmanu, abin da yasa Shehu Usmanu ya kawo wannan hadisi yake cewa la yanzurullahu ta'ala ila man jarra ubuhiya, la ba shi ba, ma asfala min al-ka'bayn min al-izar fa fin nar, duk wandon mutum ko gyautonsa ya wuce ijiyar sau wuta. Wai Shehu Usmanu da yana bahillace ne. Kaga wannan iyazan laha iyaza, ai kai can mu cewa ya kawo hadisin ma'aiki, kuma ya ce ma hadisi cikin Buhari da Muslim, ya ce ma manzon Allah ya la'ani masu jantuwahinsu, wai kuma ka ce da yana bahillace ne. Shi manzon Allah bahillace ne? In za ka take wandonka ka take, ka bari ku haɗu da Allah kawai ya yi ma. Ita sunna idan ba za ka iya yin ta ba, wannan sunna kaga ta yi ƙaryanka, to ka batta. Yadda ila kai idan aka ce ya Allah ka ba mu trillions, yana yawa kai millions haka so, yana yawa kai thousands haka so. Mu wallahi da duniya da lahira duk masu kyawu muka so. Shi yasa in za mu roƙon Allah, mu roƙi Allah masu yawa ya ba mu, shi adda abi ne. Aljanna kuma in mun zo mu roƙi Allah ya kai mu minana, ya kai mu firdausi. Yanzu mun fahimci wa'annan hadisai guda guda uku ko, cewa yanzu kenan dai yana da kyawu kada mutum ya take tuwahinsa. Takin tuwahi haramun ne ga musulmi. Amma yaya ne yanzu kenan muka ce mumini yakan fara da rabin kwabro har zuwa ijiyar sauko?
Babu komi. Daga rage min ƙwauro duk inda ka sa abinka ta rage gare ka. In ka yadda mallam Abu yayi bai yi da kai ijiyar sau ba, babu komi. Kar dai ya wuce ijiyar sau, nan ne ake magana. Ɗaya kenan. Na biyu, idan kuma ya kasance kila irin track gare ka ko wanda gare ka irin mai babu belt, yana saukowa, kana ta yaya sauko, kana ɗage shi, wannan in ba ka yi don girman kai ba, babu matsala. Na mata fa, a wasu mata suka ce ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mi a iya adadin tuwahin su. Sai manzo Allah yake cewa ku ƙara daga maza, sai ku ƙara ta ɗaya, ɗani ɗaya. Kan makallahu, idan muka ƙara ɗani ɗaya daga rabin ƙwabro, ina zai kai? Malam Fahad, auna muna daga rabin ƙwabro, auna ɗani ɗaya, zaka ga zai tsaya ma bakin wannan ijiyar sau. To daga ijiyar sau sai suka ce kaga gakin nan mallan baki ne zai tsaya ma ijiyar sau. Mun fahimta da kai zai tsaya ma ijiyar sau. Domin me? In ban manta ba suka ce ɗanin kowa, in ban manta ba, ɗanin kowa daga 7 na zuwa 8. Da ka auna da hannunka gaba ɗaya jikinka, in dai da hannunka za ka auna, ba ka wuce ɗani 7 zuwa 8. Kuma ina ka auna ɗanin? Ina aka auna shi? Shin da wanga hannu aka auna ko wanga ko wanga ko wanga? Kaga da yawa wanga muka auna ko wannan aka auna ko? To mu jiya ita shari'a abin da aka ce aka auna da wannan da wannan aka auna, wannan da wannan da wannan da wannan. Amma ya muka yi tsakanin da Allah ko ni zai nan nika auna, amma idan za a yi da wannan aka auna, wannan babba da wannan al-ibham hinsar ko su ake aunawa in za a yi. Amma dai muhallin shahid mu je, mata sai su ƙara ɗani ɗaya kenan. Idan namiji ya sa rabin ƙwabro, sai mace ta ƙara ɗani ɗaya, zai tsaya bakin ijiyar sauko. Sai suka ce manzo Allah, har yanzu ana ganin ƙawahunmu. Sai manzo Allah ya ce to shikenan, daga nan ɗani ɗaya in ku sauke shi ya ƙasa. Sai suka ce to idan mun zo wurin da adda najasa? Sai manzo Allah ya ce duk matar da ta sa hijabi yana jan ƙasa, ta shiga cikin fitsari, da ta ƙara ba inda babu fitsari ya tsarkaka. Hijabin mace idan ya ja inda adda fitsari, da ta je inda yake tsarkakakke, shi kenan ya riga ya tsarkaka. Shi yasa kenan baka ga mace duk wanda bata saba sa hijabi ƙato ba, wallahi da ta sa, in ta sa irin wannan tana iya faɗuwa. Amma zaka ga akwai matan da za su sa hijabi yana ja amma ba su haɗe ba, saboda sabawa ne. Kaɗan kaɗan in kin saba har jikin ke bi. Kuma babu macen da ta yi kyawu kaga mace irin ta sa hijabin ta mai alhamdulillah. Sai yanzu an ka akasa ko manzo Allah ya ce la'anar rajul yalbasu libsatal mar'ati wal mar'atu talbasu libsatal rajul. Allah ya la'ana mata masu sanya tuwahi irin na maza, Allah ya la'ana maza masu diresin irin na mata. Yanzu sai mun kai upside down akan makallahu, ba haka ba? Yanzu akan makallahu duk duniya babu inda baka yi ba da sallah haka yadda ake yanzu, babu inda baka ba da sallah musulunci. Amma sai kaga yanzu namiji shi zai sa tuwahi ne haka, ya sa tuwahi ƙarshen ta ya tsaya, amma me sai kaga mata su kuma su za su sa guntaye. Kuma zamanin shi mun ka tau yanzu an mai da upside down. Ahmadu Rufa'i cikin littafinsa Min Alamatu Khurujil Mahadi ya kawo cewa daga alamar tashin alkiyama shine ana akasa abin da yake daidai a maishe shi zuwa ga abin da ba daidai ba, ana ɗaukan mutanen ƙwarai su mutanen banza, ana gasganta masu ƙarya kuma ana yarda da minana, ana gasganta masu ƙarya kuma ana ƙaryatar da masu gaskiya. Wannan alamar tashin alkiyama kenan. To bayan Allah mun jiya kenan mata ko da ta ja hijabin ta har ƙasa babu komai. Haka kuma ma an kai su. Shi yasa Shehu Usman ya kawo cikin littafinsa ba Nurul Albab, cikin littafinsa Bayanul Bid'a Shaytaniya, cikin littafinsa Ihya'us Sunna. Mai haƙuri, wani ya tamban wallahi duk cikin sauran littafan da ake kawowa, Buhari, Muslim, Tirmidhi, ai mun san inda suke. Shuruhu din tahaddasna bi ni'matillahi shukran, wallahi mun san inda suke. Amma me yasa muka dan laƙewa ga waɗanda namu gida? Ba ma sai mun yi nesa ba, ga sunan gida. Kawai ne ce Hashimu ka gaya mana Aunul Ma'bud, wa da kuɗin sai Aunul Ma'bud? Ka ce mana kila yana cikin Almuguni na Ibn Qudama, wa da daman sa masa ne? Yana cikin Fathul Bari, sharhin Sahihul Buhari, wa da dama? Yanzu nan wa'annan hadisan da muka karanta, wallahi sai da ni ƙara bincike, ina ƙara ya ni wanka na hito. Ni malamai suka ce ba mu da time wanda kila da mu baji wannan. Ka yi bincike na awa 5, kai da adda minti awa 1 ko minti 40. Wani lokaci ma yanzu saboda yanayi ya canza ba mu wuce minti 35 zuwa minti 40. To kai da adda su kai awa 5 kana research, ya za a iya ishe ka? Kaga shi yasa wasu za a dan hararanto abin da an ka hararanto sai a faɗi. To Allah ta'ala ya samu dace. Shi yasa muka je mun ce Shehu Usman ya ce, Shehu Abdullahi ya ce. Ila mun fahimci wannan gaba cewa duk wanda ke sukan mata masu katon hijabi, manzo Allah yake cewa, Shehu Usman yake cewa dan me ya ce mai?
Wa minhum man yaz'amu annahu muslim ya'malu a'mal al-islam wa ma'a zalika yastahzi'una bi dinillahi wa yastahzi'una bit tabi'in wa yastahzi'una bin nisa'i allati taqtajina ala rijal. Shehu Usman ya ce fa hadha huwa aidan kafirun la yajri alaihi ahkamul islam. Shehu Usman ya ce daga cikin su akwai masu me? Akwai masu izgili da addini. Sannu kamboli, sannu sallalu na sarkin sallah, sannu bangon qawaidi, sannu bangon ahallari, sannu Abu Haris Siriddawa a nan Sokoto, sannu Sheikh Ja'far, sannu wane, sannu wane, suka kane ake ana izgili. Shehu Usman ya ce wanda ke wannan sukan miya hukunci ne? Ya ce sannan da masu tuba, a nan fa ba nan mun kai shiri tare kai ba, lokacin da muna secondary school ba mu ka yin kaza ba, malam, lokacin da muna kaza ba nan mun ka yin kaza ba, ka tuba amma sai aka mai ma izgili. Sannan Shehu Usman miya hukuncin su? Shehu Usman ya ce kuma da mata wayanda ke komawa gehe ba su ci kuɗin ɗaya da mata, zaka ji ana haɗin sannan ga ta nan ninja, kamar da gaske, in ka gane ta hijabi kamar da gaske, amma su ne ke shiga ɗaki ana ruhewa da su. Shehu Usman ya ce duk masu wannan ɗabi'un arna ne, duk sallar da sun kai Allah baya da buƙata. Saboda kaga ayoyin da na nuna da hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wanda sun ka bar falalauyin wannan suna ake suka. To shi yasa mu iya bakin mu, sunna in ta yi ƙarin ka bari, wani na ce yana iya ta. Duk da kake ganin sunna ta yi zahi, wallahi wani na nan ya wuce ta. Ɗazu mi mun ka kawo game da natsuwa cikin sallah? Manzo Allah ya ce, gashin to na manta gaskiya, ɗazu na kawo shi. Almusalli yunaji rabba, mai sallah yana gana da ubangijinsa ne. Ɗayan ku ya dubi ya za a iya gana da ubangijinsa. Jikan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ɗan ɗan Ali bin Abi Talib, yana sallah kawai sai cikin ɗaki ne dan ibada, mai ibada ne sosai. Mi sunan shi? Zainul Abidi, ai ƙawan masu bauta. Zainul Abidi yana sallah sai gida ne ya kama da wuta. Ɗakin da yake sallah ya kama da wuta. Yana sallah aka kashe wutar nan, har sai da ya ƙara sallah aka ce, ya kai akarmakallahu, ya aka yi ana wuta amma kai baka kace sallah ba, ba ma ga hankalinka ya tashi ba? Ya ce abin da yasa ina ganawa da Allah ne domin ya tsirar da ni wutar lahira wadda ta wuce wutar duniya. Shi yasa wutar duniya ban ji ta ba, ban ma san ana yin ta ba. Mun ka akwai sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya kamu da tetanus, kawa ta ke damu ne, ya za a yi a cire ta? Aka ce a bashi nabiz, a bashi giya ya sha domin hankali ne ɗauko, ce wallahi ba zai sha ba. Amma suka ce me aka yi? Ruwaya ta ɗaya aka ce shi ya ce a bari in yana sallah sai a cire kawat. Wata aka ce kissa aka ce mata ta ce ku bari in yana sallah sai a yanke kawon nan tashi. Sai da aka bari ya fara, ce to ga yadda za a yi, a bari ya fara sallah. Yana fara sallah, yana cikin sallah yana zaune, kaga za a ce yana tahiya. Aka zo aka kama kawan nan tashi aka yanke ta, da ba irin da ba, ba irin yanzu ba da mashin ɗaya za a sa, aka yanke ta, aka ɗauko mai aka gasa, yana sallah bai sani ba, sai da ya ƙara sallah sannan ya gano. Dan Allah, to yanzu wannan mi za ka ce? In ba ma karatu wani zai ce anya Hashimu, ka je ka binciki sira ka gani, ka je ka samu Siru Alamin Nubula na Imamu Zahabi, mujalladi 29 ne. Ka je ka samu ka tsaya karanta ka gani. In misali kaka ce na tsaga ma ita, mu je mu gani, wannan duk suna nan zube. Amma me ga mu ƙoƙarin muke kawai sunna in ba mu iya mu soka. Rabin kwabro in ba ka yi sa wandonka ya tsaya bakin ijiyar sau. Amma da yawa za ka ga mutum, kaga wani ya sa wando rabin kwabro, sai ka ga dai ana jiya ne ana suka tai. In ba ka iya, ba a ce dole sai rabin kwabro, ya kawo daidai ijiyar sau. Walillahi alhamdu, babu komi. Hannun rigarka, ina teloli? Ina teloli suna ji? To ya kamata in za ka ɗinka ma mutum, kada ka ɗinka mai hannu sai ya wuce nan ɗin shi. Ya kamata ka ɗinka mai shi ma ya tsaya bakin nan, yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake sanyawa, ya tsaya nan ila ruzq, ya tsaya nan. Mun san muna da teloli ne suna jin mu, ga shagon teloli nan makwabta suna jin mu, akwai ladanai ciki, gehin gabas da gehin yamma, kudu, duk muna da teloli kuma suna karatu suna ji. Ya aka zo kakkawa mutum wando ya wuce ijiyar sau, kakkawa mutum wando hannun riga ya wuce a nan ruzq. Me ake ce mai waist da turanci? Mi suna ne? Ijiyar hannu ko wayan hannu, kai ya wuce wayan hannu. Teloli kuna ji, in za kawa mutum ɗinki kai mai nasiha, ka waɗa mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hannun riga ne yakan tsaya wannan, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wando ne ko gyatto ne bai wuce ijiyar sau. Kai mai nasiha, ka jawo mai hadisin ma'aiki, sai ka tsaya nan ka ban mai wando ne nan. Allah ta'ala ya sa mu kuma da ke basuwa mu ƙoƙari mu bi wannan. Sa wando rabin kwabro da kai ijiyar sau ba na wata ƙungiya bace.
Ba na wata ɗariƙa ba ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da yawa wani abin da ya sabe ɗan duk shi ya ji matsoro, shi Shehu Usman ɗan Wahabiya ne, Shehu Usman ɗan sabon addini ne, kuma manzon Allah shi ba shi aka kama addinin ba. Amma sai ka ga mutum wai don bai tare da wasu ƙungiya, sai ka ga me, sai ka ga ɗai ya je yana suka wannan abu. Allah ta'ala ya samu dace. Wannan kenan abin da Shehu Usman ya kawo muna. To bayan shi kuma tuwahi wayanda kake ganin ka sanya, wayanda tuwahi na shuhura, wayanda ke mutum zai sawa na alfahari. Akwai wani hadisi yana cikin Abi Dawuda, manzo Allah ya ce man labisa saubi shuhrati, duk wanda ya sa tuwahi na shuhura na alfarma na jiji da kai, albasahu Allah yawmal qiyamati saubal mazilla, ranar alkiyama Allah zai sanya mai tuwahi na kaskanci. Duk wanda ya sa tuwahi na jiji da kai, tuwahin da in ya sa su yana ganin ya wuce kowa, to ranar alkiyama shi kuma za a sanya mai tuwahi na kaskanci. Kaga kenan me? To ya zai ci karo da wannan hadisi? Manzo Allah ya ce iza ataka Allahu malan falyura asaru ya imata ilayka wa karamatu. Duk lokacin da Allah ya baka fasin, Allah ya baka kaya, a ga alamarta. Ka sa shadda kala hiyayya, ka sa yadin kala hiyayye, ka samu hullar kala hiyayya, 30,000, 40, 50, 60 kasa shadda kasa lahiyayya. Kuma wani lokaci kana iya zuwa ɗaya ka so shadda yadin ka gaba ɗaya yadi 5 wanda bai wuce naira 20,000 kasa, yadi 5 wanda bai wuce naira 15,000 kasa. Amma kada ya kasance kai ka ce ni a matsayina nawa ina yadi ɗan kaza ya yi min kaɗan, a matsayina ni yanzu in sa shadda irin shadda ta naira 30,000, wallahi ba ta zan ba. Na'am, to ya daidai. To wannan da in ka yi wannan kana jiji da kai akan wannan, to ranar alkiyama Allah zai sa ma tuwahi na kaskanci. Ilimin gane. To bayan wannan kenan mun jiya, yanzu mun ji inda ya kama da ka sa na tuwahi ko mace wani irin tuwahi ya kama da sa. Ina al'auran namiji ke farawa? Al'auran namiji tana fara daga cibiyarsa zuwa ga rabin kwabro. Mace ita gaba ɗaya jikinta al'aura ne in banda fuskarta da tafin hannu. Mu kiyaye, niqabi ba wajibi ba ne, amma dai me mustahabi ne mace ta sa niqabi. Kamar yadda nake kawowa, ni matata tun sanda na yi aure bata taɓa hita waje ba ta da niqabi ba. Amma wallahi lokacin harkar lehe ina jin gauni na nace zan sa niqabi, ta ce ba kana so ba, kada ka sa min cikin lehe, ka bari kawai in ka kawo gida ka aje ni. Ni bi abin da ta ce har yanzu. Kuma yau in ta ce min wani ban sake sa shi, ba abin da zai mata wallahi, don ta yi karatu, tana da dalilanta. Amma dai me, har yanzu ni ina so kuma tana sanyawa. Gaskiya especially mata wanda suna kalluwa ko matan aure, yana da kyau ku lulluɓe jikinku. Da yawa zaka ga maza kina wucewa suna ta kallon ki. Sai kuma abin da ya fi shine socks. Ga an ce huska ba dole sai ke sa niqabi ba, amma sai kaga socks ɗin da ya kamata mata su sa ba su sanyawa. Ku gane cewa sanya safa ƙawa ta fi sanya niqabi muhimmanci. In ke sa niqab, to ki ƙoƙari ki sa safa ta ƙawa, ki sa safa ta ƙawa. Ku kiyaye, ba ku san da cewa da samari suna karatu yadda ya kamata ba, da ya kalli ƙawahunki babu ruwa ne da sama. Ƙawan mace ɗaya za a duba a gane ya take, tana da kyawu na ake dubawa, me an matsayinta na ake dubawa, me an kwalitinta na ake dubawa. Saboda samarin mu ba karatu ne suke ba, kawai da ya kalli ƙawarki an ƙare. Ke doluwa kawai ke ba ƙawarki ga ta nan wata fly footed kina ta yi an ga ƙawarki ga ta nan, kawai ya riga ya ƙare. Ga su nan yaran garkuwa gani sun yi karatu, sun san komi, sun riga sun sani. In kin ban ma'awaya yana ganin ƙawanki akwai wani abu ya biyo baya, zai yi shirin ki yadda ya kamata don ya yi karatu. Mun fahimta? To ya kamata mata mu yi ƙoƙari mu kiyaye. Mun ji wannan kenan na mata, ana son ki sa socks, in son samu na ki sa socks na ƙawa. In za ki sa niqabi, ki sa niqab ɗinki, hannunki ki ɓoye shi cikin hijabi, alhamdulillah. Amma abin bakin ciki ga mace da niqabi amma tana hawan mashin ga katattarun ta na ana gani. Kaga an yi ba a yi ba kenan, wallahi an yi ba a yi ba. To ya kamata mata mu kiyaye, in za ki sa niqabi, ki sa niqabi kuma ki sa safa ta ƙawahu. Ki sa safa, wajibi ne ki samu dogo wannan ki sa yadda ba za a ga jikinki ba. In za ki sa niqab, ki sa niqabinki. Kuma shawarci wannan cewa ya kamata mata masu hawan okada ko ma za ki fita ki dinga samun wando kina sanyawa. Ko da kin sa zane ke sa dogo, ki san ki sa wando saboda jarabawoyin da ake samu. Mijinki ya ɗauke ku an waɗi, sai ka ga mace ana kallo wurin taimakon ta ma wani kafin yana kallo ya ɗauke huska ta saboda jikinta na iya kwarewa. Kaga kina da zane ko skirt, wani abu na iya biyowa baya. Shawarci shine mata, in za ku yi ta ku dinga samun ɗan wandon ku kuna sanyawa, ko kuma mi suna wannan matsatse, skin tight, a samu skin tight ki sa. Duk za ki yi ta za ki sa zane, ki sa zane amma da skin tight ɗinki. Ki sa socks, ki rufe skin tight ɗinki, socks yana saman skin tight.
Ko da an samu jarabawa, ba fata ake yi ba. Bayan shi kuma gaba ta ƙarshe, Malam Muhammad ya haɗa mana saura minti 5, ila bai wuce minti 3 yanzu. Akwai hadisi na ɗan Abbas, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: albasu min siyabikum albid, ku sanya tufafi daga cikin tufafin ku farare, fa innahu min khairi siyabikum, domin duk cikin tufafin ku babu wanda suka kai farare. Wa kaffinu fiha mautakum, kuma kuwa mamatan ku likafani. An fi son a sanya tufafi farare. In ka sa da niyyar samun lada, za ka samu lada. In ka yi domin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za a baka lada. Ila mun fahimta. To ina ga insha Allah na gaba ƙarshe kawai, manzo Allah rawani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sanya rawani, amma wani irin rawani? Akwai wani hadisin Jabir ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam da hala amal fatayil al-makka wa alaihi imamatu sauda. Yace manzo Allah ya shigo Makka lokacin da anka buɗe Makka yana tare da rawani baki. Rawani baki, amma da ka sa rawani baki sai a fara tunanin kamar wani abu ya biyo baya ko babu komai. Ana sa rawani baki, ana sa hori, babu komai. Manzon Allah mafi yawancin rawanin sa baƙaƙe ne, sai dai amma tuwahi yana son tufafi farare. Duk sanda ka sa hulla baka, ka sa tufafi farare, ya haka gani kana yi tuwa. Shi yasa shugaban masu to match, shugaban iya wanka shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk yadda kake ganin ka iya wanka, wallahi ba kai manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Domin wani yake cewa babu wanda ya sa alkyabba irin yadda manzon Allah ya sa wa alkyabba. Ga alkyabba, alkyabba tashi an yi ta da wani aiki, an yi mai jajaja. Aka ce rigar ja ce, suka ce aikin an kai da wata kala daban, ga ta jajaja sannan da aiki wani kala daban, sallallahu alaihi wasallam. Ina ga wannan shine zo na ƙarshe, tunda mun ce tuwahi ya kamata mu yi magana a zobe, amma ba sai mun jawo komai ba. Zobe inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a sa zobe, yayi umarni a sa zobe, maza su sa zobe da nan da nan, alkhinsar albinsa, maza mu sa zobe da nan da nan ake sanyawa, da nan da nan ake sanya zobe. Su kuma mata an halatta musu sa da wannan da wannan da wannan da wannan. Sai dai me, idan kuna tsoron fitina, idan ya kasance wasu al'umma irin especially this time around kissa shi ana zargin ki, to ki ƙoƙari dai ki sa shi da nan, babu komai. Amma mata in sun kasa gaba ɗaya ya halatta. Amma manzo Allah ya ce maza su sa zobe da nan da nan, kuma maza zoben da suka sa shi ne azurwa ake so. Ba a son a sa zoben zinari, ba a son a sa zoben zinari, kuma ba a son a sa zoben bakin ƙarhi. Abinda aka so a yi son a sa zobe na azurfa, kuma ka sanya shi nan da niyyar kayi koyi da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka sa na azurfa kuma za a baka lada insha Allah. Nan da mu tsaya, akwai mai tambaya sai mu abin nan insha Allah. Na'am, kace me? Ina ga wannan sani su babu tambaya kan wannan. Na'am, alaikum salam. Eh, sanya sarka ga kafa shi babu inda niga an kawo haramci, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ma mata magana cewa su batta ya irin wanda ke zuwa suna minana suna buga kawawunsu cikin maza domin a hankali ya ɗauke su. Manzo Allah ya la'ani wayannan, ko da mata masu sanya turare. Manzo Allah ce duk wadda ta sanya turare to da ta dawo ta yi wankan janaba, kamar ta yi zina ne. To amma shawarce, ko da ya halatta mace ta yi kawa cikin gidanta, ta yi kwalliya, sanya a misunta sarƙa ga ƙafafu gaskiya ga yanayin da muke bai kamata ba. Domin me? Man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Duk wanda ya kama da al'umma yana tare da su. Yanzu abin da ya masa lesbian suka wannan, tunda har mata lesbian suke sanya sarƙa ga ƙafa, suke yin lalle ga ƙafa, suke yin afuwan siffa ga ƙawa geyin haka wajen ijiyar sau suke sanyawa. Shawarci gaskiya mata su bari kawai, saboda mi? Ana kallon ki gaskiya za a yi tunanin yan lesbian kike, da ai zargin ki ƙara ki ƙoƙari ki nisanta. Ko da ma ba wai tsoron zargi ake ba, a'a, tsoron ka jawo zargi. Dole sai an zarge ka wallahi, amma kar ka jawo abin da za a zargin ka. Kuma in an zarge ka, ka kare kanka, ya halatta ka kare kanka. Ba wai shine wai jaruntata ba a yi ma ƙazahi wani lokaci ka ce ba ka kare kanka, amma akwai lokacin da za a mulmula ma ƙazahi, a yi ma ƙarya, ka yi kamar baka jiya ba wallahi. Domin iza na ɗaka safihu fala tajifu fa hayrun min ijabatuhu sukutu, fa in kallamtuhu farrattu anhu wa in hallaituhu kamadan yamutu. In wawa soko dolo ya zo yana ma magana, kakka bashi ansa, domin lokacin da ka bashi ansa zai ga ya isa, amma in kai shi sai ya ji kamar ya mutu, sai ya ji kamar ya rungumi transformer, sai ya ji kamar ya je ya haura shiu.
Ba kowane lokaci wai za a yi ma kazayi ko a yi ma ƙarya wai kawo mimbari sai ka kare kanka ba. A'a, ko lokaci sai ka kare kanka, sai ka isa aka yi ma kazayi, sai ka isa aka yi ma ƙarya. Wanda ba taɓa haihuwar iri ne ba an kai mai ina gare ka. Shafi'u, tambaya ta ƙarshe, na'am, gare shi shikenan insha Allah. Na'am Shafi'u. Na'am. Wane na ban ji ba, afwan. Na'am. Na hannun dama ko hagu, an samu hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka koma cikin Shama'ilul Muhammadiyya na Imam Tirmizi ko Imam Turmuzi ko Imam Tarmadi ko, ya kawo babe guda ga babe na yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke sanya minana, ke sanya zobe, kuma sun kai hukuncin zobe guda da agogo. Shi ya kiyasin cewa manzo Allah yana sawa gehen hagu, amma an samu hadisi cewa Hassan da Husaini suna sawa gehen dama. To akan haka sai suka yi kiyasi, ya halatta ka sa gehen dama, ya halatta ka sa gehen hagu, wannan babu fifiko. Don me? An samu cewa ga Hassan da Husaini sun yi, kuma an samu magabata sun sa gehen dama, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk hadisan ya sa ne a gehen minana, a gehen hagu. Kinan ka sa gehen hagu babu komi, ko gehen dama ka sa agogo, ko gehen hagu ka sa, duk hukuncin su guda, babu komi insha Allah. Allah ta'ala ya samu dace, Allah ya amintar da mu. Na'am.
Wannan ƙarin shawara ko mata masu hawa mashin. Ni da kaina na yi wata ta faɗi.
Na'am.
A gari suna da wannan wando kaga rucewa ta yi kuma ta yi sama.
Na'am.
Kaga inda ba ta da wando kaga da kuna ta.
Kaga ko da Malam Bakar ya shigo mun yi wannan magana ko shawara cewa mata ya kamata su samu, mu ce skin tight tana sanyawa. Akalla duk za ta yi ta dan samu wandon ta tana sawa dan saboda ga jarabawa. Ke je ke wuncile wani na tuwa taimakon ki, wallahi in ya kalli jikin ki wallahi bai taba ki. Kuma nan sori nan na biyo wajen lami haka ne ga wata ne ba su jin magana, Allah ya shirye da mu da mu da ita. An zo kawai ta yi wata banza hita, wallahi tana faɗuwa ga jikinta nan tsallaka ɗaya ni kwata ne gaba. Aka ce aljanu na, ce to su mallam abu su mallaman ruƙuya nan ɗaya ne bini tsallaka ga wanda ta yata. Wallahi to Allah ta'ala ya shige mana gaba. Wannan nan muka zo ƙarshen bayani takaitacce, don akwai abubuwa gudan masu yawa, takaitacce game da tuwahi, sanya tufafi na yadda sunnan ma'aiki ta tabbatar. Sati mai zuwa za mu je ya ake sanya tuwahi na bid'a. Yanzu mun ji na sunna ko, sai mu aikata na sunna. Sati mai zuwa sai mu zo mu ji yaya ne tuwahi na bid'a. Allah ta'ala yadda ya haɗa mu kai haɗa mu aljanna baki ɗaya. Allah ya sanya mu rayuwar mu albarka. Allah ya amintar da mu tsaron mu. Yan kwamitin wannan masallacin, daga wanda sun ka asasa masallacin asalin shi tun farko, da wanda suka sa abin su, har zuwa limamai da na'ibai da ladanai da na'ibai, ya Ubangiji ka biya musu bukatocin su na alhairi. Allah ya biya musu bukatocin su na alhairi. Allah ya sanya mu rayuwar mu albarka. Limamin wannan masallacin, Allah ta'ala ya biya mai buƙata ta alhairi. Ya Ubangiji, ladanan wannan masallacin, Allah ta'ala ya biya musu bukatocin su na alhairi. Musamman zan ƙara jinjina ga Mallam Hafiz ko yana yin ƙoƙari sosai game da hidima ta wannan masallacin, kiran sallah. Shi ma Mallam Hafiz Allah ya saka mai da alhairi. Ba shi bai da duk sauran ladanan, kamar yadda ni wa Mallam Abu ba shi ne limami ba, akwai sauran na'ibai. Shi ma wannan Mallam Hafiz yana ƙoƙari, ladan Allah ya saka mai da alhairi. Allah ya saka musu da alhairi. Allah ya sa mu ya marayu mu albarka. Yadda ka haɗa mu haka Allah ka haɗa mu aljanna. Allah ya cika hannun mu da arziki ya cire mu na son su. Allah ya gwada mana shekara mai zuwa gaba ɗaya mun je aikin hajji. Samarin mu Allah ya aurar da su ya Allah. Ƴan matan mu budare Allah ka aurar da su ya Allah. Allah ka ba su mazaje masu tsoron Allah, nagari, masu abin hannunsu ya Allah. Mazan mu su ma Allah ka ba su mata nagari masu tsoron Allah, masu son su ya Allah. Wanda ke son ƙara mata ta biyu suna da abin da za su ƙara, Allah ka ba su ta ƙwarai. Wanda suna son ƙari ba su da abin da za su ƙara wa, Allah ka ba su ta ƙwarai. Wanda adda ƙwara guda ita ɗaya, to Allah ka ƙara haɗa kawunan su ya Allah. Masu fama da matsalolin aure, Allah ya haɗa kawunan su. Masu neman buƙatoci, Allah ka sani, Allah ka biya musu buƙatocin su na alhairi. Alhaji Magawata, malam kwana biyu da wakatuwa duk mun ga gani kasan mun tuno da marigayi Alhaji Magawata, Allah ya gafarta mishi, Allah ya sa ya huta. Baba yana nan baya da lafiya, Allah ka ara shi karo mishi lafiya. Da ire-ire ne wanda ba su da lafiya, Allah ya karo musu lafiya. Wannan gidan TV, Equity TV, ya Ubangiji Allah ka saka musu da alhairi, Allah ya sa su wuce inda suke. Malam Tahir akwai abubuwa kwana biyu za mu gani ina ba da haƙuri, hakura mai sun je wurin shi, sun ma je wurin shi, amma akwai wasu abubuwa gaskiya insha Allah muna fatan an kusa kammala wannan abubuwan. Yan uwa kurame sun yi ta min magana ko jiya, na haɗa musu yi haƙuri insha Allah. Allah ta'ala ya samu dace. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Mallam Tahir, Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.